Abin ya gangaro har zuwa ainihin wato lokacin da za a ce ainihin wato lokacin da ainihin a asar na ainihin al'ummiyya da kuma Abbas ko kuma Abbasiya, wato aka samu saɓani, mumbari ya zama na tattauna wasu maganganu na ra'ayoyi wanda da yawa sukan faɗi ra'ayoyinsu ko kuma su faɗi abin da yake yana dacewa da garinsu ko kuma danginsu. To huɗuba ta ci gaba a lokacin har ta samu waigi lokacin da ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo. Huɗuba ta sa duk sai ta share wa'ancan hudubobi da ake yi. Annabi yana yin huɗuba kamar yadda ya samu umarni daga Allah, kuma duk wani abu da yake kamar yadda Allah ke cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi rahama ya zama gwani na gwanaye, ya zama gangaran, ya zama wato gagara ainihin wato misali, saboda duk wata zance da aka san Larabawa suna da shi, idan ma'aiki ya zo ya aje nashi, sai kowa ya ɗauke nashi kawai. Masu hasada sun yarda cewa ba wanda ya kai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajen iya aje magana. Makiya sun yi ƙoƙari su ga cewa sun yi gyara, amma ba zai gyaru ba, dan abu ne daga Allah. Saboda haka kun ga ku masu huɗuba manyan mutane ne, kuna koyi ne da babban mutum shine Muhammadu Rasulullah. Saboda haka kowa ya kalli asalin aikin nashi. Daga an samu wata kadiya ko an samu wata matsala, annabi zai zo ya tsaye da huɗuba, ya yi magana, wata rana ya faɗa, wata rana ya bushara, wata rana ya tsoratar. Haka huɗubar ma'aiki ta kasance. Kuma akwai wata siga ko kuma wata hai'a, wato wani yadda annabi ke yin huɗubar. Annabi baya yin huɗuba haka kawai don san ran shi, wai don ka taba shi ko ka taba wannan gidansa. A'a, in ka taba addini ko kuma aka ce za a taba mutunci ko zati na musulunci, a wannan fa annabi bai ɗaukar ainihin wato ya shiru, sai ya ɗauki fansa, sallallahu alaihi wasallam. To in dai haka ne, in an kalli hudubobi da aka ce annabi yayi, to ya kamata kuma iyayena ku ɗauke su a irin matsayi irin wanda ya dace da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan in dai haka ne, huɗuba tana da muhimmanci. A ina ake yin ta? A masallaci. Masallaci kuma annabin rahama ya nuna mana matsayin shi, cewa mutane ba za su taru a cikin masallaci ba suna ambatan Allah sai mala'iku sun kewaye su, ana ta musu addu'a, mala'iku suna yusabbihuna lahu, wato suna ta nema musu gafara, wa yastaghfiruna liman wato ainihin fil ard, suna neman ma wanda suke doran kasa, suna cewa rabbana wasi'ata kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabila. Kaga ƙarshe dai wato masallaci shine wajen da ake huduba, haka ne ko? Na biyu sai kuma ranar da ake ran Juma'a. Juma'a ita ce mafi rana a mako. Babu wata rana daga cikin ranaku da Allah ya halitta wadda rana take fitowa. Ranar da kuka sani, ba wai yinin ba, ina nufin ranar da muka sani take fitowa daga ainihin wato mahudar rana take faɗuwa, ba ranar da take Juma'a. Wannan ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar annabi su aka ba wannan, mu aka ba. Yahudawa ba a ba su ba, ba a ba Nasara ba, amma sai aka ba al'ummar ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a wannan ranar ce akan haɗu, shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana isar da sako ga mutane. Mutane sukan zo daga ƙauyuka, daga wurare ranar Juma'a. Daga cikin hikima ta Juma'a shine ana haɗuwa a ga juna, kamar yadda yanzu ina jin ainihin wato babban sakatare na yan bayan ke cewa irin wannan munasaba tana haɗa mu, wanda in munasaba irin wannan ta haɗa musulmi da musulmi, wanda darakta ne fara faɗa bara an yi, bana gashi wani ya ga ɗan uwansa, yanzu kila ya manta da nan ba tasa, shikenan zai gani. To huɗuba ba ta tsaya Juma'a ba kaɗai, amma kowa ya yarda cewa Juma'a ta fi kowace rana daraja, haka ne ko? To bayan haka kuma ana huɗuba ranar Idi, ana yin huɗuba ranar Arfa ma. Akan tara dukkan duniya, wanda ya je aikin haji ya ji daga bakin liman, akan zaɓo wasu abubuwa masu muhimmanci. To in mun yarda da haka, sai mu dawo mai fa'idar ainihin huɗuba. Tunda na ga mai girma waziri ya ce minti 20 kaɗai zan yi, ni kuma na son yi minti 100 ne tsakanina da Allah. To abin da nake cewa, wato daga cikin fa'idar huɗuba shine a samu canji a cikin al'umma, a samu canji a cikin ainihin wato bi'a, environment, a canza wa mutane tunani tun daga abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi mu'amala, a samu ainihin suluki na ɗan adam, yadda ma za ka tafi a tsakaninka da ɗan uwanka, yadda yanzu muke samun ƙalubale game da abubuwan da ya shafi tarbiyya. Duk da na ji akwai, alhamdulillah, za a tattauna akan wannan. To duk huɗuba Abin da ya kamata a ce ainihin an kula da shi kenan: a karantar da mutane alwala, a karantar da su tsarki, a karantar da iyayena mata yadda za su ainihin kasance su masu yin tsarkin, dan mata da yawa suna zuwa hudubobi, suna kuma ji tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu wanda muke nan kewayen, ga ainihin wato ciyaman ɗinmu wanda ya sauka, wato Muhammad Usman, mu yan Sabon Gari kenan. Daga nan wajen za a ga akwai ainihin uwanmu Yarbawa, su asalin su in suka yi masallaci sai sun yi wajen mata. To mu ma Hausawa sai muka zo muka koya. In ka tafi Ilora haka za ka ga, in ka tafi Ibadan, da na je Lagos sai na ga su ma duk haka tsarin sai yake. Saboda haka mu ma da muka zo nan sai muka ce sai mu dinga haka. Saboda haka duk masallacin da ake ba uwa dama ta zo na Juma'a ta ji wannan saƙon, to za a samu wani canji. Zamanin manzo Allah mata suna zuwa, sai dai kawai Annabi sallallahu yana nuna cewa idan ainihin wato ta nemi izini ka ba ta izini, kar ka ce za ka hana ta. Saboda haka mata suna da amfani cikin al'umma, kuma in suka ji huɗuba sukan caccanza abubuwa da yawa. Wasu hudubobin da manzo Allah ya yi game da abin da ya shafi yaƙi da taimakon wannan suka tafi yaƙi, mata ai sun ji ne yadda Annabi ya faɗi in an je, kamar da Allah ke cewa: "Idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil. Allah ya nuna cewa yadda Annabi sallallahu yake sanya maza a sahu sahu, to mata sun yi taimako a wannan yaƙuƙuwan, kuma Annabi huɗu ba ya fara yi. Yan uwa, a gurguje, yana da muhimmanci ku malamai da kuke huɗuba ku sani cewa amana ce huɗuba daga Allah. An ba ku amana al'umma ne. Ba daidai ba ne ainihin mutum ya ɗauki mumbari ya zama wajen cin mutuncin mutane, wajen zubar da mutuncin mutane. Wai abin bakin ciki zai ga a yau wai har ana huɗuba akan wani mutum, shakhsiyarsa, kuma mutumin nan wai ka ji musulmi ne. In ka tambaya me yayi, shi ma mai huɗuba bai da tabbacin cewa ba zai aikata irin wannan abu ba nan gaba. Allah ya sa jama'a suna fahimta ta. Kada mumbari ya zama wani wuri ne na yankan ainihin wato mutum ko kuma zubar da mutuncin mutane. A kalli laifin da kowa ya yi, kuma wani ma ka je ka kusance shi ka ji me matsalarsa tukuna, amma kana nesa da shi. Zan ba da misali guda ɗaya. Kwanan baya a ƙasar nan an ce sai an yi zanga-zanga. Aka samu samari daga cikin matasa masu zama akan huɗuba ko akan mumbari, masu zama akan mumbari, suka dinga zuga samari. Tsofaffi kuma daga cikin malamai iri na suna su cewa kar a yi, kar a yi, kar a yi. Ai sai da aka samu nasara akan cewa kar a yi, amma duk da haka wa'annan matasan sai da suka yi convince mu, sai da aka yi zanga-zanga nan a wasu wurare. Me ta jawo zanga-zanga, jama'a? Me ta jawo? Hasarori iri-iri. Bayan an kama matasan nan an ɗaure, me ya faru? Ba wani daga cikin wayannan matasan da suke huɗuba da ya je ya nemi ainihin wato a ceto wani daga cikin su, babu. Hasali ma wasu yaran ma mun manta da su, sai ga su an fito da su cewa duk sun bi sun rarrame, sun rame, sun fito daga ainihin wato kurkuku. Sai da aka samu wata ƙungiya wacce sai kuka akan akwatin su. To da haka ya ku malamai, ku ji tsoron Allah. Abin da huɗuba take nufi shine sai ta mutane su samu hanyar zuwa aljanna. A yau rayuwarmu ta ƙasar Najeriya tana da tsada, musamman mu 'yan arewa. Yana da kyau a irin wannan zamani da aka shirya irin wannan taro, mu ɗauki huɗuba ta zama wani dalili ne wanda za mu bai mutane haƙuri, mu kuma karantar da su sana'a. Misali, malami ya dinga ainihin huɗuba akan abin da ya shafi sana'a da kuma kula da abin da ya shafi tarbiyyar iyali. In na ce sana'a, in muka ɗauki noma, musamman arewa, aka ainihin wato yi tarkizi a kanta, aka ƙarfafa mutane, irin shi sanata da ke shirya wannan abun, bayan ya shirya irin wannan an samu karantar da ruhi, an ƙarfafa shi. Kuma ga shi malamai daga cikin bisharar da darakta ya musu, wata bishara ce wadda ainihin ta faranta rai. To sai kuma a samu taki, na san yana bada taki, a samu taki, sannan ga fili na gona, a je a koya wa limamai wato yadda za su yi, su tafi can NARLS, can NRLS, a koya musu. In kai hekta ɗaya, wala sai ka samu wajen buhu 80, buhu 80. Yanzu in liman ya zo yana huɗuba, ai za ka ga babu wata damuwa, amma wata damuwa ce take damun shi. Kawai sai ya fito yana da wani mai gida ko wani mai kuɗi ko wani ɗan siyasa da aka kayar da shi a lokacin da aka yi zaɓe, shi zai zuga shi, sai ya zo ya hau mumbari kuma ya huce akan sauran mutane wanda suka yi nasara. To idan ya yi nasara, shi ma nan gaba zai zo ya ƙara zuga ka. Ka sani cewa kana yin huɗuba domin Allah ne. A kusa da ƙarshe, Ranka daɗe. A kusa da ƙarshe, yana daga cikin abubuwan da huɗuba take ba da amfani game da shi shine zamantakewa. A cikin ƙasa za ka ga ana yawo da jita-jita, wasu abubuwan ba su tabbata ba, ko dai abokin zama wanda yake ba musulmi ba. Allah ya riga ya halicci mutane, wani musulmi, wani ba musulmi ba, kuma ba yadda za ka yi da wanda ba musulmi ba. Kalli matsayin manzon Allah, amma Allah yake ce mishi: "Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin?" Haka ne? To za ka iya forcing ɗin wani ka ce sai ya zama musulmi? To baya kamata a mai da mumbari ya zama waje ne na hura wuta ta fitina, musamman idan an samu saɓani na fahimta tsakanin matasa akan abin da ya shafi siyasa ko kuma ya shafi addini, a yi amfani da wannan a ziga waɗanda suke musulmi. Ya kamata liman duk abin da zai faɗa ya yi kyakkyawan bincike kafin ya hau mumbari. Idan ya kaga baka da abin faɗa ko kuma baka gama bincike ba, to ka jinkirta huɗubar. Ba dole ba ne sai an ji ta yau. Kana iya jinkirta ta zuwa mako 2 ko ma makuna, wato makonni guda, makonni, kar wani ya ce na ce makuna, makonni. Ana jina ko? A bai saba Allah. Wai ya ji malam, wai Malam Sa'ad ya faɗo wata magana, wai ya ce a cikin shi, wai ba mu iya Hausa, mu zage zage. Wallahi mun iya Hausa. To da haka makonni na ce. Ni dai ban ce na. Yayan uwa, kada mu yi wasa da matsayin da Allah ya bamu a matsayin limamai, mu bi ra'ayin wani daga cikin mutane saboda kusancin da yake da mu, saboda ra'ayinsa, ko kuma saboda ɓangaranci a ce, ko kuma ƙabilanci, mu ce ai ƙabilan mu aka ci mutunci, mu zuga samari akan su je su aikata, ko kuma jama'a su je su aikata wato wani al'amari wanda yake za mu da nadama. Ayoyi na Qur'ani sun yi magana game da irin waɗannan abubuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wata ma take cewa fatathabbatu ko an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kuma in dai har a zamanin manzon Allah za a yi haka kuma a yi musu waigi, to malamai masu huɗuba ya kamata su ɗauki wannan abu. Abu na kusa da ƙarshe, a'a, na kusa da na ƙarshe, an ce saura minti 5, a'a, saura 4. Abu na kusa da ƙarshe, yana da matuƙar muhimmanci mu sani zaman ka liman zaɓi ne daga Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ka yadda da Allah ne ya zaɓe ka. To da kakka manta da asalin mumbarin. Don Allah mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk abin da ya kamata a ce mumbari ya samu na tarbiyya da kuma jawo zaman lafiya da ɗaukaka addinin musulunci da nuna cewa addinin musulunci addini ne maɗaukaki. Limamai su nuna ma mutane ƙaunar juna tsakanin maza da kuma 'yan uwansu maza, tsakanin mazaje da kuma matayensu. Yana da kyau limamai su dinga ba da mahimmanci akan abin da ya shafi tarbiyya. Yau shaye-shaye ya bata ƙasa, yau mutane suna cutar iyaye mata. A gaya wa maza gaskiya. Ni na san cewa akwai mata 'yan cuwa-cuwa, amma mazaje a yau gaskiya sun fi mata cuwa-cuwa. Idan kana shugabantar jama'a, ka san ana danna haƙƙin 'ya'ya mata ta hanyar auratayya, ta hanyar shayarwa, ta hanyar kaza da kaza da kaza. Limamai su yi tarkizi akan wannan matsalar. Ba sai an kai ma alƙalai ba, ba sai an kai ma lauyoyi ba, ba sai an kawo kongo ba. A'a, limamai su yawaita wannan magana, a gaya wa mutum cewa gobe kiyama, tun da dai aure yake so yi da yawa, to in yayi da yawa ya sani in bai adalci ba ga yadda zai zo. A maimaita wa mazaje wannan, kuma a gaya musu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kuma Allah ya ce: "Wa qifuhum innahum mas'ulun." Za a tambayi kowa akan ainihin wato abin da ya shafi iyalinsa. Saboda haka ina da ainihin wato bukatar a sami irin wannan dama a gaya wa limamai su ta faɗa, musamman in wanda na ji an ce sun zo daga karkara, a maimaita wannan. Wanda ga ya samu buhu 100 sai ya ce ai wallahi aure zai ƙara, sannan 'ya'yan shi kuma zai tura su almajirci. Yana da matuƙar muhimmanci a ka sani cewa 'ya'yan da Annabi zai alfahari da su gobe kiyama, 'Ya'ya ne masu tarbiyya, ba 'ya'yan ainihin yuyuyu ba. Ina roƙon iyaye, musamman waɗanda suke masu yin huɗuba, su kula da wannan janibin. Kuma kamar yadda aka faɗa farko, ina godiya ga wannan cibiya ƙarƙashin wato Sarkin Musulmi Malam Sa'adu Abubakar namu na nan ABU, da kuma wanda ya ɗauki nauyi, wato ita wato a shi sanata. Sanata, ne maka addu'a, Allah ya ƙara maka lafiya da basira. Kuma bayan wannan abin da Allah ya baka dama, Allah ya saka ƙara. Su ma waɗanda suka rako ka, ne musu irin wannan addu'a. Shi ma ainihin wato ɗan uwana, mai gidana, Farfesa Yahuza, ina fatan cewa su ma za su ƙarfafa irin wannan taro. Kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara lafiya. Wanda ya shugabanci ainihin wato ya yi jagoranci wato wannan zama, Wazirin Zazzau, babanmu ne, muna maka addu'a ta alkhairi. Haka nan ainihin wanda ya kasance wato ya wakilci mai girma ainihin wato VC, kai ma muna maka fata alheri. Ta turancin da kai mun ji, insha Allah. Allah ya sa maka albarka. Kuma ina ma kowa fata alheri. Wannan cibiya, Allah ya kara mata lafiya, Allah ya kara mata basira. Malam Sa'adu, muna alfahari da kai. Wannan cibiya taka, Allah ya kara mata basira, kuma Allah ya karo irin waɗannan tarurruka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina fata shi timekeeper zai ci gaba da tabbatar cewa kowa yi gab sai a ga masa ɗan abin da ya rage. Yanzu mai gabatar da takarda ta gaba, Sheikh Dr. Haliru Abdullahi Maraya, shi ma minti 20 insha Allah. Dan ya fara, alhamdulillah, sai ka lura da lokacin sosai.
A to yan uwa, daidai lokacin da gwani Profesa Malam Sa'id Yunus yake gabatar nashi makalan, muka samu halarcin babban bako na musamman a yau, kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan taron bita, wato Distinguished Senator Khalid Ibrahim Soba, wanda shine sanata mai wakiltar shiya ta ɗaya a majalisar dattijai ta tarayya gabaki ɗaya. Mai girma sanata, muna maka barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه جميعا حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، abin da zan fara cewa shine na ba kowa girman da Allah ya bashi. Na tsaya akan matakan girmamawa da aka kafa sanda za a fara wannan taro. Takardar da aka ce zan yi magana a rubuce, batun shine wato tarbiyyar yara a mahangar Musulunci, samar da yara na gari a cikin halin lalacewar tarbiyya. Alhamdulillah, mun haɗu ne a wani abu na alheri wanda a nawa ra'ayi gwamnati ba ta taɓa samar da shi ba, kuma ban jin gwamnati za ta iya samar da shi, wato alherin da gwamnatin tsohuwar Arewa a ƙarƙashin Premier Sir Ahmadu Bello ta samar a ranar Alhamis, 4 ga watan Oktoba, watan 10 kenan, 1962, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Jumada La'ula, hijira na da shekara 1382. Wannan abu shine Jami'ar Ahmadu Bello. Ba na jin tun da ɗan adam ya san gwamnati a Najeriya, Ɗan adam ya amfana da gwamnati kamar abin da aka samar a wannan rana, shine Jami'ar Ahmadu Bello. Sannan da yake an kafa abin da kyakkyawan tunani, bayan shekara 4 sai jami'ar ta haihu, ta haifi cibiyar darussan shari'ar addinin Musulunci, wadda muke cikin ɗaya daga cikin ɗakunan taronta a yanzu. Wato an haifi wannan cibiya 1966, yau shekaru 59. Alhamdulillah, duk mun taru ne a ƙarƙashin lemar addinin Musulunci. A takardata na faɗi menene Musulunci, ba sai na karanta. Amma abin da zan yi magana a kai na farko shine mu ƙara sanin ba akwai Musulunci a wannan yanki namu da ƙasar da duniya baki ɗaya. Addinin Musulunci ya fara ne a ranar Litinin 22 ga irin watan da ake kira Disamba a yanzu, miladiya 609. To yau Lahadi 13 ga watan Yuli, miladiya 2025, yau kenan Musulunci a ƙarƙashin Annabi Muhammadu shekararsa 1415 da wata 6 da kwana 21. Sannan Musulunci ya zo mana Najeriya a miladiya 1086 ta daular Borno tsohuwa, yau shekaru 939 kenan da zuwan Musulunci Najeriya. Sannan nan ƙasar Zazzau, Musulunci ya zo birnin ko kuma headquarter masarautar Zazzau, Zaria, miladiya 1456, yau shekaru 569 kenan ana Musulunci a ƙasar Zazzau. Saboda haka ba mu da uzuri mu ce tarbiyyar 'ya'yanmu ba za ta gyaru ba in dai da gaske muke yin Musulunci, saboda daɗewar addinin a cikinmu. Menene ma'anar tarbiyya? A taƙaice, ma'anar tarbiyyar yara a mahangar Musulunci shine fuskantar da yara zuwa ga koyarwar Musulunci domin samun al'umma ta gari saboda neman yarda Allah. Wannan shine ma'anar tarbiyyar yara a mahangar addinin Musulunci. Tunda an ba da lokaci ne takaitacce, zan ta tsallake-tsallake. Muhimmancin tarbiyyar yara a Musulunci, akwai muhimmanci da yawa ko amfani da yawa. Na farko, samun al'umma ta gari wadda za ta riƙa yin biyayya ga Allah, ta yi biyayya ga iyaye, ta yi biyayya ga manya a cikin al'umma, ta yi biyayya ga hukumomi idan hukumomin sun bi tsarin Allah, kuma ta riƙa jin tausayin ƙanana a cikinta. Wayannan abubuwan suke ciyar da al'umma gaba, ya zamana ana bin Allah, ana bin iyaye, ana girmama manya, ana jin tausayin ƙanana, ana yin biyayya ga hukuma. Duk waɗannan abubuwa ba za su samu ba idan yara ba su da tarbiyya. Sannan idan yara suka zama suna da tarbiyya, ribar da za a ci shine amfanar iyaye ta hanyar yi masu addu'a bayan sun rasu. Idan 'ya'ya ba su da tarbiyya, in ka rasu ba za su yi ma addu'a ba. Saboda haka ba ƙaramar asara iyaye da ma al'umma ke samu ba idan 'ya'ya sun zamana ba su da tarbiyya. Saboda haka ko 'ya'ya nawa ka haifa, in ba su da tarbiyya, in ka rasu ba ma sa sallah balle su maka addu'a. Samun lada a sanadiyar nuna wa yaran aikin alheri, domin tarbiyya nuna aikin alheri ne. To idan iyaye suka zamana suna nuna wa 'ya'yansu ayyukan tarbiyya, iyayen za su sami lada Domin inna dalla ala khairi ka fa'ilihi au kama qala alaihi salatu wassalam. Mai nuna a yi aikin alheri to kamar wanda ya aikata ne. Imamu Turmuzi ne ya rawaici wannan hadisi daga Anas ɗan Malik. Sannan tsara yara daga shiga wuta, akwai aiki da Allah ya ba iyaye amma muminai, shine su kare kansu kuma su kare 'ya'yansu daga shiga wuta. Ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, al'aya. To in babu tarbiyya ga 'ya'ya, baka koya wa 'ya'ya tarbiyya, a gaya wa masu sauraron ku, in ba sa wa 'ya'yansu tarbiyya, to babu shakka ba su kula da wannan aiki da Allah ya ɗora musu ba, kuma 'ya'yan wuta za su tafi. Sannan samun yara masu taimakon addini da bayin Allah. Yara in suna da tarbiyya za su taimaki addinin Allah, za su taimaki bayin Allah. Ya ayyuhal lazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. ‘Ya'yan da ba su da tarbiyya ba za su iya wannan aiki ba. Sannan samun aljanna ga iyaye a sanadiyar tarbiyyantar da yara, musamman ‘ya'ya mata. Idan iyaye suna ba ‘ya'yansu tarbiyya, sanadiyar haka Allah zai azurta su da aljanna, musamman kuma a ce ‘ya'ya mata suka ba tarbiyya. Raguwar aikata miyagun laifuka kamar sata, fashi da makami, ƙwacen waya a cikin al'umma. Idan ‘ya'ya suka samu tarbiyya, iyaye suka gudanar da aikin da Allah ya ɗora musu na samowa da ‘ya'ya tarbiyya, to al'umma za ta zamana mai ƙarancin masu aikata miyagun laifuka. Sannan za a samu yawan masu ilimi na addini da na zamani a cikin al'umma. Domin in 'ya'ya na da tarbiyya, za su dinga zuwa gurin karatun addini, za su dinga zuwa makarantar da aka sa su don samun ilimin da ake kira ilimin zamani. Amma in 'ya'ya ba su da tarbiyya, to babu shakka jahilci zai ƙara yawa a cikin al'umma, domin mafi yawan 'ya'yan marasa tarbiyya ba za su dinga zuwa karatu ba. Hatsarin rashin tarbiyyar yara, mun ji amfani, to in yara ba su da tarbiyya, wani irin rashin amfani za a samu? Na farko, saɓawa Allah, saɓawa manzon Allah. A sanadiyar haka, tunda al'ummar ta cika da mutanen da ke saɓawa Allah da manzon Allah, to al'ummar za ta iya haɗuwa da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin abin da yake faruwa ga ƙasarmu, saboda in mun lura muna ƙara gaba ne, tarbiyya tana ƙara lalacewa. A 1975, naira ɗayan Najeriya tana daidai ne da dala 2. Naira ɗaya tana daidai da dala 2. A yau da nake muku magana, naira ɗaya tana daidai ne da naira 1,000, dala ɗaya kai tana daidai da naira 1,545. Amma 1975, nairar Najeriya ta fi dala Amerika ƙarfi da kashi 100. Sau da haka wanda yake aiki a Washington DC, babban birnin Amerika misali, a lokacin, in aka albashin shi naira 500 a Najeriya, in aka tura mai a banki a Amerika, in ya je abin da zai karɓa shine dala Amerika 1,000. Sannan misali, kamfanin Peugeot da ke Kaduna wanda aka kaddamar 1975, kwata-kwata da naira miliyan 8 aka gina kamfanin Peugeot. Amma yau naira miliyan 8 ko Peugeot kwata na ba za ta sai maka ba. Saboda me? Tattalin arzikinmu yana mene? Yana ƙara zai albarkarsa na ƙara zaizayewa sanadiyar fushin Allah da al'umma ke fuskanta, domin me? Tarbiyya tana ta ƙara lalacewa. Bayan haka, al'umma za ta haɗu da mutane masu shan miyagun ƙwayoyi. In al'umma ta zamana yaranta ba su da tarbiyya, to shan miyagun ƙwayoyi zai yi yawa a cikin al'umma. Shan codeine ne, shan menene, miyagun ƙwayoyi, wiwi, duk abin da kake tunani na shaye-shaye, kamar yanzu abubuwan da ke faruwa. Sannan za a samu yara masu aikata miyagun laifuka kamar sace-sace, fashi da makami, ƙwacen waya, bangar siyasa. Duk za a samu. In ka ga masu bangar siyasa ɗin nan, za ka ga cewa mutane ne wanda Ba su da tarbiyya. Rashin tarbiyya ce ta samar da su. Ƙaruwar jahilai a cikin al'umma a sanadiyar rashin karatun mafi yawan yara marasa tarbiyya. Jahilci zai ƙara yawa a cikin al'umma domin yara marasa tarbiyya za su zamana ba sa zuwa makaranta. Lalacewar zumuncin 'yan uwa, kuna zumunci, amma yara marasa tarbiyya za su rena ka kai wan mahaifinsu ne, za su rena ka kai ƙanin mahaifinsu ne. ‘Ya'yanka za su ga yaro mara tarbiyya ya ci ma mutunci. Daga nan me zai faru? Zumunci zai lalace, domin me za a yi ta rikici. Bayan haka, rashin girmama na gaba. Kuna gani ko a taro ne yadda ake wa mutane, babban mutum, malamin addini, malami na ilimin zamani, mai sarauta, mai mulki na zamani, amma kuna ganin yadda yara marasa tarbiyya ke musu. Addini ne ko da manzon Allah yake cewa laysa minna. Yau kun karasa. Sannan kuma ga rashin jin tausayin ƙanana, rashin tarbiyya na haifar da wannan. Sannan ga rashin samun shugabanni na gari. Duk misali in ka ga ɗan majalisar jiha ba na gari ba ne, yana zaluntar mutane, bai wakilci mai kyau, to yi waiwaye ka ga rayuwar shi yana yaro. Ya yake? Yana da tarbiyya sanda yake yaro ko bai da shi? In ka ga ɗan majalisar wakilai haka, waiwaya ka ga rayuwarsa sanda yake yaro. In ka ga sanata haka, waiwaya ka ga rayuwarsa yana yaro. Sanatan da ya ɗauki wannan taro mai albarka na ciyar da addini gaba, ciyar da al'umma gaba, taimakon al'umma, na yi imani in ka tambayi tarihin rayuwarsa yana yaro, za ka samu yana da tarbiyya.
Hakika.
A nuna mun minti 5. Sannan bayan haka kuma, to bari tsallake in tafi abu na gaba. Ya ake samar da tarbiyyar yara? Ta yaya tarbiyya za ta samu? Daga cikin abubuwan da ke haifar da rashin tarbiyyar yara akwai rashin ba yara ilimin addini da ingantaccen ilimi na zamani. Ibn al-Qayyim, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk wanda ya bar ilmantar da ɗansa, to ɗan ba zai masa amfani ba. Muka duba yanzu, da yawan mu mutane suna ƙoƙari su tara dukiya mai yawa, ko kuma su riƙa hawa ɗirka-ɗirkan motoci, ko su sai manya-manyan gidaje, amma sun bar ilimin 'ya'yansu yana shan wahala. Gwamma ka ba 'ya'yanka ilimi na zamani, dama na addini dole ne ka ba su ingantaccen ilimi na zamani, kashe miliyoyi su yi karatu a ko'ina ne. In Allah ya yarda, in baka bar musu gida ba, nan gaba za su riƙa raba gidaje, kuma za su zamana masu tarbiyya. Amma idan ka ƙi wannan aikin da Allah ya ɗora maka, to babu shakka akwai matsala. Sannan abu na gaba shine wanda yake haifar da wannan shine rashin zama da yara. Mutum ya zama na bai zama da 'ya'yansa domin ya riƙa gaya musu abubuwan da ya kamata su yi da wanda ma bai kamata su yi ba, kamar yadda Sayyidina Luqman Hakim alaihi salam ya yi. Qur'ani na cewa wa isqala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Har zuwa gurin ya ce mishi wa aqimis salata wa mur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asaba inna zalika min azmi al umur wa la tusayyir kaddaka lin nasi wa la tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyik waghlub min sautik inna ankara al aswati la sautul hamir. Kaga akwai communication tsakanin ɗa da mahaifi. Da yawa yau mutane ba sa zama da 'ya'yansu, ba sa zama da 'ya'yansu. Ɗan Annabi Lukman babu, ko kuma waliyin Lukman, tunda akwai khilafa, babu yadda za a yi shirka. Amma mahaifinsa ya ce mai kakkai shirka. Nan mai Ƙur'ani ke koya mana, ɗanka ba yadda za a yi ƙwacen waya, zauna da shi wata ran, kakka riƙa ƙwacen waya. Duk da bai yi, ma'ana ka zama proactive, ba sai ya zo yana yi ba. Zaunar da shi, kakka riƙa shan wiwi. Zaunar da shi, kakka riƙa shan codeine, kakka riƙa shan tramadol, kakka riƙa shan Kashin kadangare, duk da ka san ba zai yi ba, ka zamana cewa ka riga shi. In ya riga ya fara, zaman da za ka yi da shi ka nemi ka hana shi aikin banza ne. Sai ka yi sa'a gaske zai bari. Amma tun kafin ya fara ka gaya mai, kuma ka gaya mai hatsarin abin, kamar yadda sai na kuma ya gaya wa ɗansa hatsarin shirka, ya ce inna shirka la zulmun azim. Ina fatan gane. So da ka mu riƙa zama da 'ya'ya, mu riƙa cin abinci tare da 'ya'ya, mu riƙa zuwa a nan gaba zan faɗa. Sannan abu na gaba, rashin yin adalci a tsakanin 'ya'ya, musamman wajen bayar da kyauta. Idan ɗanka yana ganin kana fifita wasu a kansa, babu shakka ba zai zama mai tarbiyya ba. Sannan rashin nuna soyayya wadda ta dace da kulawa ga 'ya'ya. Ka jawo ɗanka ka so shi, ka ji ba annabi sai ta kuma yana cewa ya bunayya, tasiri tashfiqin, ya bunayya, ya ƙaramin ɗana. Ɗan a lokacin tsaran yana ɗan shekara 11, amma yake ce mai ya bunayya, saboda ɗan tsaran ya ji cewa baban shi na son shi. Yanzu jawo ɗanka ka riƙa mai diya, ina fata an gane irin wannan kalmomi wanda ɗan zai ji yana son ka, kai ma kana son shi. Sannan bayan haka, samun aikata miyagun ayyuka kamar shan giya daga wurin iyaye. Idan iyaye suka zama da su ba su da tarbiyya ɗin, sun zama kamar zakara akan sallah asuba. Zakara shi ke fara kiran sallah asuba kikiriki, amma ka je sahu ba za ka gan shi ba. Kana cewa 'ya'yanka kar su sha giya, amma kana sha. Kana cewa 'ya'yanka kar su sha wiwi, amma kana sha. Kana cewa 'ya'yanka su riƙa kula da sallah, baka kula. Kana cewa 'ya'yanka kar ku riƙa ƙarya, kana yi. Kana cewa 'ya'yanka kar ku riƙa saba alƙawari, kana yi. Aikin banza kake yi. Ina fatan gani. Sannan samun wasa da ayyukan lokaci ya ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Da Allah, idan ana da wayannan takardu da malaman nan suke magana kansu, da Allah ya ƙoƙari kowa ya samu kafin a tashi a nan. Da Allah ya ƙoƙari a samu, saboda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba mu saurari malamin, mu je gida mu karanta takardun nan. Kila akwai ƙari ko a neman tambayoyi ana iya aika musu. Da Allah a raba. Masu shirya wannan taro, a ƙoƙari a rarraba wannan takardu da malaman nan suke. Wasu
So masha Allah, Sheikh Malam Halliru Abdullahi Maraya, Allah ya saka da alkhairi. Ina ga na maganan
Assalamu alaikum, zan gayyaci Alkanawi, Dokta Professor insha Allah, Abdullahi Usman Gadon Kaya, Kano. Lokacin da muka bar Kano, Gadon Kaya ƙauye ne ƙwarai.
Allahu Akbar. A yan uwa, kafin malam ya fara gabatar nashi makalan, akwai babban bakonmu, shugaban Izala na jihar Kaduna, Alhaji Adamu Ibrahim. Shugaba, muna maka barka da zuwa.
Ga an gwada musu sun yi da mai.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وسلم. Dukan godiya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa da girmamawa da addu'o'i na musamman da fatan alkhairi Ga ainihin wato shugabanni, jagorori da suka halarci wannan guri, haɗa da wanda ya ɗauki nauyin wannan samina da kuma ita cibiya ta ilmantarwa wannan jami'a da ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri, da shugaban zama da sauran manya-manyan baƙi da malamai da alƙalai, dukkan mutanen ƙwarai da suka zo, ina addu'a. Na shirya wasu addu'o'i na musamman da zan yi wa kowanne ɗaya a ciki, amma an cinye lokacin, don haka kawai na dunkule su kawai. Allah ka biya wa kowa buƙata, duk niyyar da ne Allah ya isar gaba ɗaya. Wallahi malam, wato darakta, Allah dai ya shirya. Jiya dare na kai ban yi bacci ba, iyali na tana dare yayi, dare yayi, ina ta bincike, na ce ABU Zaria ba za ni. Wallahi tallahi na duba littafin can na karanto in haɗa, na ce wanda zai je ABU Zaria dole ya kimtsa. Kuma an haɗa ni da manyan turaku limamai, ai dole mutum ya kimtsa. Sai da ne wasu salloli da daddare ce Allah kuɓutar da mu. Malam, haɗuwa da waɗannan mutane ai ba zaman lafiya ba sai ba. To amma abun mamaki, mutum ya tuƙo mota, muka yi ta shera gudu, na yi ta shiga go-slow in gaya ma. Wai sai na ji wai minti 20, na ce kak. To amma dai ba komai, insha Allah takardar za a kawo ta ga yan uwa malamai da limamai dan amfana da ita. Allah ba mu dacewa. Abin da suka dora mun nauyi yana da faɗi, ya fi ƙarfin lokacin da aka bani. To amma bayan da zan yi, saboda abu ne da ya shafi kowa da kowa. Ya za a samar da ingantaccen zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aure? Alhamdulillahi, kuma musamman ya za a isar da wannan sako ga limamai su isar da saƙon ga al'umma. A matsayina na ɗaya daga cikin wanda Allah ya jarabe su da wannan sana'a ta limanci, ta jan mutane sallah, Allah kare mu, Allah ya tsare mu. Wannan kujera tana da haɗari ƙwarai da gaske. Duk wanda ya zama direban mota da zai ja mutane, to lallai ana bin sa bashin abubuwa da yawa da ya kamata ya kula da su. Da haka a matsayin ku na jagorori, wakilan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu hawa mimbarori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai bashi a kanku. Ku yi ƙoƙari ku gyatta, ku gyara kyakkyawan zamantakewa da alaƙa mai kyau ta zaman aure a cikin ma'aurata, a cikin mambarorinku. Wanda Annabi ya yi wannan da yawa, na so in kawo huɗubobi da yawa da misalai da yawa, to amma babu lokaci. Daga cikin abubuwan da za su taimake mu wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin auratayya shine abu na farko, na kawo abubuwa kusan guda 25, to amma dai iya da lokaci ya bari zan tsaya a kai insha Allah. Na farko, anniyatu saliha fi zawaj, kyakkyawan niyya idan an zo aure. Wajibi ne a koya mutane in za su yi aure su yi aure da kyakkyawan niyya. Menene ake nufi kyakkyawan niyya? A yi wannan abin da sunan addini. Aure addini ne, aure shari'a ne. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya yi magana akan aure da yawa. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Hadisai da yawa manzo Allah ya magana akan aure. Ashe aure ibada ne, ashe aure addini ne, ashe aure shari'a ne. Amma waye yau daga cikin ma'aurata idan zai aure yake gyatta niyyarsa kamar zai yi niyyar sallar farilla ko azhar ko la'asar? Haka ake yin aure kawai da niyoyi daban-daban, wanda wasu mu suna yin aure dan sha'awa, kawai sha'awa yake yi bari ya aure. Wani yana yin aure dan kece reni, ai wani abokinsa ya rena shi ma bari ya je yayi. Wani yana yin aure ya ƙara aure dan ya azabtar da matar da take cikin gidan, ta bata masa rai, ta yi masa ba daidai ba, bari ya ƙaro aure. Wani kuma a gida ne aka zuga shi, ba a shiri, ƙannan matarsa, wato ƙannansa ko yayyansa mata ko mahaifiyarsa ba ta shiri da matarsa. Wallahi baba, in baka ƙara aure ba sai na tsine maka albarka, zaman ka haka ba ƙarin aure ba zan yarda da shi ba. To kaga a nan gurin ana so ne yayi aure saboda ya biya wata buƙata. Ayi haƙuri, ƙannanka mata sukan iya sa ka ƙara aure, yayyanka sukan iya sa ƙara aure, amma meye manufar ƙara auren? Saboda ba sa shiri da wannan matar gidan, bari su sa ka ƙara aure. Kaga ba wannan ba niyya ka duba ba, kawai pressure ne da aka ce kai aure, kai aure. Akwai waɗanda suke yin aure kuma saboda wato karawa da abokanai. Ai abokina wane tare muka yi auren fari, yanzu ya ƙara aure, ni ma zan ƙara aure. Malam, irin waɗannan aurace aurace da ake yi, Yakan kawo fitintinu wani lokacin saboda babu zaman lafiya kuma ba da kyakkyawan niyya a kai ba. Ina da misalai sun fi barkatai da nake so na buga a kai, kuma mata su shaida ne akan irin wannan abin da ake. Ana cutar da wasu, ana zaluntar su, ana shiga haƙoƙinsu, an manta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu na tausayi, na jin kai akan harkar auratayya. Duk da aure addini ne, aure ibada ne, aure shari'a ne. Allah ne ya ce ka ƙara aure: fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Yace wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Umarni ne na Allah ka ƙara, kai biyu, kai uku, kai huɗu, amma akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Shin yau ma'aurata sun shirya da sanin waɗannan sharuɗa da ƙa'idoji kafin su ƙara auren don a samu zaman lafiya? Ka ji fa Qur'ani cewa yayi kai aure litaskunu ilaiha, dan ka samu sukuni. Ai shine zaman lafiya. Ina shaida muku, duk mutumin da ya kuskure ya je ya auro mace bai da zaman lafiya a gidansa, wallahi bai da kwanciyar hankali. Haka mutum za ce a gigice saboda gidan bai da daɗi. To amma auren ana ta yin sa, ana ta yi, amma ana ta wahala, ana ta fama. Sai mun yi ƙoƙari mun gyara, kuma ku limamai ku ne za ku dage ƙwarai wajen faɗakar da mutane akan abin da ya kamata su yi. Abu na biyu shine ma'rifatul huquq bainaz zawjayn. Dole ne ɓangarorin guda biyu kowa ya san hakkinsa. Shi miji ya san hakki a kansa, ita mata ta san hakki a kanta. To yaya za a yi a samu aure ya yi daɗi, miji bai ma san me hakkin Allah a kansa ba a auren? Ya za a yi aure ya yi daɗi, ka auro jahila bata san me hakkin Allah a kanta ba a auren? Auren sha'awa, auren yayi, auren zamani, auren na gani ina so, auren ta burge ni, auren in ban auri wance ba ai wallahi ban yi kaza ba. Bata san hakkin ta a kanka ba, baka san hakkinka a kanta ba, ba a san hakkokin juna ba. Allah ya ce wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Su mata suna da hakki akan maza, maza ma suna da hakkoki akan mata. Kenan akwai wasu specific specific hukuk da aka shimfiɗa, dole ne a sani. To babu wannan sanin hakkin. Auren ake zo ake ba ilimi. Yanzu idan mutum zai fara tuka mota zai je Lagos, sai an koya masa. Idan mutum zai buɗe shago zai yi provision, sai ya je an koya masa. Idan mutum zai yi sana'ar kaza, sai an koya masa. Ko acaɓa zai, sai an koya masa. Ko keke napep zai yi, sai an koya masa. Amma aure, wa yake zuwa ke koya ɗansa zaman aure? Wace yarinya ce, wace makaranta ce ake da ita a gwamnatance ta koya wa mata zaman aure? Zaman auren da ake so a yi shi shekara 60, 50, 70. Ga dattawa iyayenmu suna nan. Billahi azimu, da idan an yi aure sai a shekara 50 mace ba ta taɓa yaji ba. Amma yanzu kai ka taɓa zuwa ka aurar da yarinya kana tsammanin za ta shekara 10 ba ta yaji ba? Kana kai ta ƙofar gida cewa za ka yi sai kin dawo, ka san za ta dawo an jima. Amma abun tambaya, yaya aka yi su iyayenmu na da, mu muna ganin mun fi su ilimi, mun fi su wadata, mun fi su gidaje masu kyau, mun fi su kaza, to ya aka yi suka fi mu zaman lafiya a aure? Wallahi wata tsohuwa ta ce, ta nuna ne, ta ce, "Malam, na gani nan yau shekara 50 ban taɓa ɗaga ƙafata na fita ƙofar gidan nan da sunan yaji ba." Ta ce talaucin da muka yi kuma a gidan nan ba magana. Yau gashi muna neman mutuwa, alhamdulillah. Amma 'ya'yanmu zawarawa a gidanta ba za su yi rugu ba. Auren ba a sanin hakoki. Da idan za a yi aure, iyaye sai sun zaunar da yarinya, sun karantar da ita, sun mata bayani, karki kaza, kanwar uwa ta mata fada, yar uwa ta mata fada, uwa ma tana kunya ta mata fada, uba ya mata fada, wane ne ya mata fada. Yanzu ba a yi. Yanzu sai dai motocin ɗaukar amarya kawai guda 30, guda 40, yau an tafi. Wata ma a wuce da ita gidan angon ma ba a sani ba. Ba a yi. Da haka malamai, ku buɗe makarantu a masallatanku na Juma'a, courses na wata uku uku, courses na wata shida shida, Asabar da Ladi. Duk yarinya budurwa da ta kai girma za a aure da ita, ta zo ta shiga makaranta, a rinka yi mata course na koya mata zaman aure. Ku nemo gogaggun mata da suka iya zaman aure. Yaran nan fa, 'yan mata, ku yi min haƙuri, ranka ya daɗe. Wallahi malam, wallahi kwanan nan wani ya kira ni ya ce ya auri yarinya, malam, ko Indomie ba ta iya dafa ba. Ya za a zauna lafiya? Ba a koya musu komai in banda danne-dannen waya na banza, sai rawan TikTok, sai leke-leke. Ba a koya musu ba. Yarinya ba ta shiga kicin, uwarta ne take wahala. Daidai da abun buɗe baki ta yi wa ubanta ba za ta yi ba, tana budurwa, ba ta iya abinci ba.
Ya ce, "Malam, ina sha'awar tuwo miyar, tuwo miyar yakuwa, tuwo miyar kubewa da tuwon dawa. Allah ya jarabe ni." Ya ce ya je auro ce, ce wallahi ba ta iya komai ba. Ya ce haka na ɗauko mai aiki in biya ta, ita kuma tana kwance. Ya ce na gaji da ita. Na ce don Allah kai haƙuri. Ya ce, "Malam, ai an ce ɗaliban ku ne mahaddata Qur'ani ne, kai ma ka ba da shawara." Na ce to kaga illar a buɗe islamiyya a yi ta koya wa yara 'yan mata haddar Qur'ani. Wa huwa sami tana bebetawa ana jin daɗin muryarta. Ta iya karatun Qur'ani, amma ta iya abinci? Ta iya karatun Qur'ani, ta iya tarbiyyantar miji? Yaran nan 'yan mata yau magana ba su iya ba, magana da za ta yi wa miji ba ta iya ba. Wani ya yi aure, yana zuwa yana yin aure, yana ga ya yi aure, sai ce ɗauko mun cokali, ta je ta ɗauko. Kawo mun kofin can, ta ɗauko. Ɗauko mun ruwa a can, ta ce ka ga ni fa ba baiwar ka bace. Wallahi malam, a ranar farko aka yi wannan. Shi kuma ka san me ya ce? Ranka ya daɗe, ni za ki wa iskanci? Sai ce a kai ne dan iska. Wannan a ranar farko aka yi, ya zage ta, ta zage shi. Haka aka yi ranar amarcin cikin fada, saboda shi jahili ne, ita ma jahila ne, duk ba a koya musu tarbiyya ba. Da haka ina ba da shawara, ranka ya daɗe, cikin abubuwan da ake ɗauka, ko da wannan ma'aikata a ba su shawara mana, tun da guri ne mai albarka, su buɗe wannan center ɗin, su buɗe wani course da za a rinƙa yi wa 'yan mata da samari wata uku uku, a ba su certificate da sunan nan cewa ta zo an koya mata. Kar ku nemi wata takardar certificate, ku nemi gogaggun mata kawai. Yawwa, gogaggun mata a koya musu. Eh, ƙwarai da gaske, wannan shine gaskiyar magana. In ba haka ba, tunda na san an yi wannan program din dan saboda kada aure ya mutu. Malam, ka ga yarinya iya kyau kamar ita ta yi kyanta, malam, ba magana, amma wallahi idan ka kai ta gida, yanda ka san kayan wanki ka ajiye, tarkace a da kawai. Bata iya magana ba, bata iya gaisuwa ba, bata iya ladabi ba, bata san girmama iyaye ba. Ko ka ga mace a turbune, "Hajiya, na ga kina ɓata rai." "Ba da ke nake ba." Ka ga mace ta yi shuru, ta kuntume. Me ya same ki? "Haka nake, haka Allah ya yi, za ka canja ni ne?" To yaya za a zauna lafiya irin wannan? To babu, ba a koya musu ba, sai an musu bayani. Dan wannan zamani dole sai an masa bayani, ya riga ya sani. Bayan wannan, zaɓen ainihin wato waliyai da iyaye, samun uba na ƙwarai, samun waliyi na ƙwarai yana da tasiri wajen inganta zaman lafiya a cikin zaman aure. Ku yi haƙuri, duk uba yana so yarsa ta zauna a gidan aure, haka duk uwa tana son yarta ta zauna a gidan aure, haka duk waliyin kirki. Amma magana ta gaskiya, a yau akwai iyayen da su suke fitar da 'ya'yansu daga gidan aure saboda muguwar mu'amala da suke da ita da surukansu. Ba su da siyasa. Yau duk wanda ka ɗauki ‘yarka fa ka bashi, to ya zama ɗanka. Ka mai da shi ɗanka, shi ma ya yadda kai uban shi ne. Amma ɗan abu kaɗan a zo a yi ta bala'i wa miji, aikin banza, nan kana talaka miskini, muka ɗauki ‘yan nan muka baka, da mun san kai mutumin banza ne ba za mu baka ba wallahi. Ka gama zaginsa, yarinya ta zauna wata ɗaya, wata biyu, sai ka ji tana kiransa a waya, "Ni fa gaskiya ɗaki na nake so in koma." Ubanta ya ce ba za ki koma ba, ce wallahi baba zan koma. Ka gama zagin sirikinka, kuma yar ta ce wallahi sai ta koma gidanta. Idan yarinyar nan ta fi ƙarfin ka, daman dole ma fi ƙarfin ku suke yi. In ta fi ƙarfin ka ta koma, yaya wannan sirikin zai ganka? To dole mai siyasa. Wani lokacin ko da an yi ba daidai ba, za ka yi faɗa, amma ka mata faɗa, kai masa faɗa. Wannan shine tarbiyya. Manzon Allah muna wallahi ina da misalai a nan yadda aka kawo sulhun aure, yadda annabi yayi wa mijin faɗa, yayi wa ita ma matar faɗa, ya ce ai kaza, kada ai kaza. Amma yau akwai waɗanda suke da bala'in son ƴaƴansu, sam ƴaƴansu su ne a daidai, ba sa yin kuskure. Wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To muna da wannan matsala akan ainihin wato rashin wato samun waliyai, ko in ce iyaye na ƙwarai. Abu na huɗu shine as-sabru ala nisa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi haƙuri akan mata. Jama'a, yanzu karatun naku ne, ayi haƙuri akan mata. Manzon Allah ya ce wastausu bin nisa'i khaira fa inna kunna khuliqna min dila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu idza dhahabta tuqimuhu kasartahu.
Yace fa innakum, a wata riwaya, akhastumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Wanda Allah ya ce ku yi wasiya wa mata da alkhairi. Yace khairukum khairukum, mafi alheri a cikin ku shine mafi alkhairi wa iyalinsa. Wannan hadisin ya shafe ni, ya shafe ka, ya kamata kai hudubar juma'a kan wannan. Wallahi idan na yi ta lissafa maka bala'in da maza yau suke wa mata a cikin gidajensu, ba za ka tashi a nan ba. An canja abubuwan gaba ɗaya. Kuma Annabi ya ce mu yi musu wasiya da alheri, mu yi haƙuri, ya ce masu taimaka muku ne, awanun indakum asiratun kenan. Kun karɓe su ne fa da amanar Allah. Annabi ya ce a huduba, ya ce akhastumuhunna bi amanatillah, kun karɓi matan nan ne da amana, amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce da amana kuka karɓe su. Annabi ya ce da amana kuka karɓe su, amanar da Allah ya bijirar da ita da sammai da ƙasai, wal ardu wal jibal suka kasa ɗauka, wa hamalaha al insan, dan adam ya ce ya karɓa, innahu kana zaluman jahula, mai yawan zalunci ne, mai jahilci. Amma yau cin amana da ake yi na aure a gida ba a cewa komai. Zan ba da misalai a gurguje a kansu. Wanda Allah ya ce an halatta muku farjin su ne kalmar Allah. Baka da alaka kai alaka da mace sai an halatta maka farjinta da kalmar Allah. Amma yau mun riƙe wannan amana, muna yin haƙuri. Akwai mai dukan matansa a cikinmu, akwai mai zagin su. Wallahi ranka daɗe, akwai wanda aka kama kesin sa, matarsa ta masa laifi, laifi kaga haka, ya ɗaga kafa ta haka, ya ɗora akan kujera, ya samu gora ya zabga mata, sai da ya malla kafa. Wannan wani babban malami ne ya sanar da ni, yake cewa malam ku ci gaba da wa'azi. Ya ce malam ya kamata nan gaba lallai cibiyoyin addinin musulunci su yi ƙoƙari su kirkiro wani abu na gwada kwakwalwan duk wani miji da zai auri mace, a gwada kwakwalwarsa, anya ba mahaukaci ba ne kuwa? Akwai mahaukata. Karya ta yi. Akwai wanda yanzu ya same ta da ciki, tana da ciki, ya ba ta wanki. Ka duba fa malam halin da ake ciki. Wanki ya ba ta ta wanke, tana yin wanki saboda uwa da uba sun ci abin miji. Allah ya miki albarka, kina miji wanki. Ta ce mai gida, ciki na yayi nauyi, ba zan iya sunkuyo da wanke kayan nan ba. Ya ce ke ina baki umarni kina mai da mun magana? Ya ce wallahi idan na dawo daga kasuwa baki wanke kayan nan ba sai na ci mutunci.
Ta zo ta kawo min ƙara, ya ba ta tiya guda na masara.
Allah ya ma albarka, kaji ko?
Ta yi abinci.
Kaji, kaji, kaji goyon Kaji?
Ba yi ba a kan aurenta. Idan nan gida ana biki wajen mutane.
Akan kwanon masara zai kashe mata aure.
Na je gidan, ya ce ga abin da in ba ta yi abinci ba da wannan
Da wannan tiya guda a bakin aurenta. Dama yanzu malam magana a bakin aurenki, ai ina da ma kalma kan a bakin aurenki. Ai su ma waɗannan limaman su ma fa akwai nasu, akwai fa na limamai su ma fa akwai tabargazan limamai. Wannan bawan Allah malam, matar da tace ba zan iya ba, ku yi haƙuri. Ta ce ba zan iya ba. Ya ce wallahi idan na dawo baki wankin nan ma ranki zai ɓaci. Matan nan saboda jin tsoron mijin nan sai ta kira almajiri, sai ta bashi, ta ce ka wanke, kai maza maza ka goge. Aka kawo, da ya dawo kuma sai ta tsuguna ta bashi, ta ce gashi. Ka san mai kun ya ce ya gode, bai ce ya gode ba. Sai ya dariya. Mata sheku kenan. Ya ce mata sheku kenan, wani wanda ya ƙyale ku zai sha mamaki. Ya ce na barki da ke. Ta ce ayya, ai ba ni na wanke ba, almajiri na bawa ya wanke, wallahi ba zan iya. Ya ce a ba ki ma wanke ba. Ya rinka dukanta sai da ya bata kashi. Suna nan masu jibgan mata yadda ka san Allah ne ya turo su. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma duk wanda ya yi wa ‘yar wani wannan, wallahi sai an yi wa ɗansa. To wannan ha'incin da cin amanar da barin mata da yunwa. Akwai auren da na ɗaura, ni na ɗaura auren. Uban ya zo ya ce, malam auren da ka ɗaura na kashe shi. Na ce Alhaji me ya faru? Ya ce wallahi na kashe shi. Ya ce na kai yarinya ta a ƙoshe lafiya lau, wata ran yarinya ta ta zo gaishe ni. Na ce wacce daga jinya kika taso? Ta ce baba lafiya. Na ce, ya ce ya na ganki haka? Ya ce kawai sai hawa ne na yarinya. Ha! Ya ce daga jinya ka taso? Ta ce baba yunwa. Ka san me yake mata ranka da professor? Taliya, in ya siyo taliya sai a baza ta a faranti, sai a irga ta. Kwaya 20 ta safe, ƙwaya kaza, ƙwaya kaza. Wallahi. Wannan ni a kaina ya faru, uban ce zo gaya mini.
Yanzu waɗannan mutane ya kamata a ƙyale su haka, ba a musu wa'azi? Rashin ciyarwa, rashin ɗaukar nauyi ya yi yawa. To wannan zalunci ne. Bayan haka, daga cikin abubuwan da za su taimaka mana wajen zaman aure shine sanin tarihi, wato magabatanmu na ƙwarai, yaya suka rayu da matansu a auratayya da mazajensu a auratayya. Tarihin matan Annabi, tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da muhimmanci ƙwarai. Sannan kuma su kansu matan suna da matsaloli irin nasu. Ai haƙuri, ku mata yawanci kuna da kuskure. Daga cikin kurakuran da yake kawo rashin zaman lafiya akan mata shine abubuwa kamar haka. Na farko, rashin ladabi. Ana kuka da rashin ladabin wasu mata. Namiji wato sarki ne a gidansa. Namiji wallahi ko shugaban kasa bai kai shi mulki ba. Duk wanda ya shiga gidansa ji yake fashi fashi kadai ne. Ki yadda kawai ki ce ranka ya daɗe, ki bashi girman da Allah ya bashi, don Allah ya bashi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To akwai rashin ladabi. Yau namiji bai isa ya ce wa mace ki yi ki ba, kar ki fita, sai ta fita, taho ta ki zuwa, daina ba za ta daina ba, jayayya da miji, faɗa da miji, me da zance ga miji, duba wayar miji kamar yaronki. Kullum idan mai gida ya dawo, wayarsa a ɓoye. Wani wai ya shiga banɗaki ya watsa ruwa ya fara sa kumfa, sai ya manto ashe ya bar wayarsa a falo. Haka ya fito tsirara da gudu zaga zaga, ya zo ya ɗauki wani ya koma. Me ya faru? Ya ce a wannan fito tsirara ki ganni tsirara shi fa alheri akan ki buɗe waya ta ki ga me ke ciki. Me ya kai ki? Kashi in yana rufe a wuri yana lulluɓe, sai ka ci abincin ka kai komai, baka san kashi ba ne. Amma lokacin da ka bincika, wallahi sai ka samu matsala. Ina gaya muku mata, ina muku wasiya, wallahi duk mutumin da za ku ɗauki wayarsa ku rinka bincika ku duba, insha Allah kaɗan ne a cikin mutane da ba ku samu abin da ba ku so ba. Don kowa da irin matsayin da Allah ya bashi, kuma wani ana yi masa abun ma ba wai don iya so ba. Ku daina duba wayan mazajen ku kurum. Ku bari su su duba naku, ku kar ku duba nasu, shikenan kawai a zauna lafiya. In an yi haka an kyauta. Bayan wannan, ƙazanta. Ƙazanta, rashin kula. Wani ya ce, "Malam, zan saki matata." "Me ya haɗa ku?" Ya ce, "Malam, rashin tsafta." Ya ce, "Na gina gida miliyoyin kuɗi, ka shiga can kudaje, in ka shiga can pant, in ka shiga can pampers, in ka shiga nan kaza, kicin ɗinta ga 'yan aiki amma babu, ƙazantarta ta yi yawa, kanta ba gyara, banɗakinta ba gyara, banɗaki na ta kashe nata, ta kashe nawa." Ya ce, "Korarta ne daga banɗaki na. Na ce ba na sharing toilet da kowa, kawai ki je kin da ke ba za ki iya kulawa ba, ki banni." Ya ce, "Wallahi ni nake wanke banɗaki na da kai." Wallahi ina gaya muku wannan reality, abin da ya faru ne. Mata, ku gaya wa ƴan uwanku mata, ku riƙe aurenku da tsafta da kula. Asalin mace da aka santa mai tsafta ne, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Kuma yau masifar da ake ciki, in matarka bata maka kwalliya ba, ina za ka? Ba kwa so a duba mata, ba kwa so a kalli mata, ba kwa so a yi maganar mata. Ke kuma kin kashe kanki, kina da kyanki da halittarki da abinci da komai, amma ba kulawa. Rashin kulawar ku yana da matsala, shi yasa mazajen ku suke gudun ku, shi yasa suke kyamar ku. Kuma ga rashin kula da yaya, a kashe maka gida, a kashe maka yaya, ta kashe kanta. Wannan yana kawo rashin zaman lafiya da mutuwar aure a tsakanin ma'aurata. Sannan bayan wannan, a ƙarshe zan kawo su a gurguje, akwai alkhiyanatu zawjiyya, ha'inci tsakanin ma'aurata guda biyu. Ha'inci na farko da zan faɗa shine neman mata yayi yawa. Akramakumullah, Allah ya sauwaƙe. Ana cikin neman mata, yau maza suna neman mata da yawa. Da yawa mazaje suna neman mata, suna shiga ha'inci. Haka mata suna neman maza. Ana hira mace da mijinta, amma tana da wasu mazan, tana da bestie, tana da lobudi ɗina, tana da waye ɗinta, shi ma da 'yan matan da yake hira da su. Yau saboda wulakanci ta kai ga namiji zai kira matan banza a gaban matarsa ta sunna yana hira da ita. Wannan alkhiyana ne zaujiya. Nawa aka kama ta je ta yi alaƙa da wani alhali tana da mijin aure. Bayan wannan, yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu riƙa kula da shi, yaba, kyauta, tukuici. Maza ba kwa yabo in an yi abin kirki. Duk kwalliyar da mace za ta yi baka yabawa. Duk abin da za a gida, in ka ga abinci ya kyau, ba za ka ce kai ya kyau, Allah sa albarka ba.
Bari in gaya muku wani sirri. Duk wanda yake so ya zauna lafiya da mace, idan ta yi abun ƙwarai ya faɗa. Su halitta ce da suna son yabo. Kai hajiya, amma kin yi kyau. Ashe haka kika iya ɗaura ɗan kwali? Kai, atamfan nan sai na ƙaro miki irin ta. Kai, ni na daɗe ban ci abinci irin sai ga tana Allah. Haka ake so. Amma abin da yake damun ku, sai su yi kwalliya ba ku yaba ba, ta saka turare ba ka yaba ba, ta saka lalle ba ka yaba ba, ta yi maka kitso ba ka yaba ba, ta yi kaza ba ka yaba ba, duk abin da za ta yi ba ka yaba ba. Sannan ka zo kana duba hoton mata, ya za ku zauna da ita? Ba kwa yabawa, haka halin ku yake. Suna kuka da ku. Wata mace ta ce ita wallahi da a cikin 100 mijinta zai zo ya ce mata Allah ya saka da alkhairi, abu yayi kyau akan abu kaza da yi, ta ce wallahi ya biya ta, amma baya yabawa. Turo ka aka yi karɓi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kai, matan ka nawa tukuna? Mata ɗaya ne da shi, shi yasa wannan da kun sani wannan Allah shirye ka. Allah kuɓutar da kai daga wannan zama na haƙuri da kake. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba laifi na ba ne, laifin darakta ne. Daga Kano minti 20. Wallahi na zo da abubuwa masu muhimmanci a nan wallahi, amma ba zan faɗa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.